Ne, a'a ba ni bane, ba ni bane, a'a ba ni bane. A'a ba ni bane.
Oh yeah, vibe, let's vibe. Oh my people get down, let's vibe. Oh yeah, vibe, let's vibe. Oh my people get down, let's vibe.
Har na je bakin teku na ga ruwana, toroko na ga ruwana, tuzari har na yi tsoro, na firgita ‘yan yara ba. Wa alaikum salam. Sun ce ma. Ka ji ɗan iska. Wai dama kai ne ka zo ka tsaya a waje kana mana sallama? Sai ka ci gidan bakonka ne? Maza, ya na ganka haka ne, wai me yake faruwa ne?
Ina mai baƙin cikin sanar da kai abin da yanzu dan gaya maka.
Gane abin da yake faruwa, me ya faru?
Yanzu haka ba ni kaɗai ba ne, tare da hukuma muke.
Hukuma kuma? Ka sanar da ni abin da yake faruwa.
Shi ne.
Shi ne. To, mu je.
Ofisa, me yake faruwa?
Dakata, ba wani me ke faruwa. Duk wani bayani ka bari in muka je ofishin 'yan sanda za ka ji a can. Ai ka ga mu, ka san mu suwaye, 'yan sanda ne mu. So idan ka je ofishin mu duk abin da yake faruwa za ka ji. Duk me yake faruwa za ka ji. Ka gane ko? Saboda kwantar da hankali ka, ba damuwa. Kwan saboda
Yanzu tsaya, ku tsaya, ku tsaya, mama na ta shiga.
Kai gira ba wata mama kai.
Kuma wuce mu tafi da Allah. Me za wani takalmi kuma da Allah. Mu tafi kawai, ba wani takalmi kawai. Ka zo mu tafi malam.
Ka rabu da shi.
Ba mu tafi. Ko ba za ka tafi ba ne? Shiga mota mana.
Kabo, wai me yake faruwa ne?
Za ka mana wasan kwaikwayo a nan ko? Dalla ka shiga mota.
Kabo, ka gaya mu mana me yake faruwa ne?
Kai ka rena ma 'yan sanda hankali ko?
Ciki ya maka cewa Maryam ta.
Wata Maryam? Wata Maryam?
Ya suma fa.
Ko mutuwa ya mun ɗauki gawansa mun tafi da shi. Mu shige da shi asibiti ne so in ya farfaɗo mu shige da shi.
Buɗe, buɗe. Ba mu waje, ba mu waje. Ba mu waje mana.
Mambala, mambala.
Eh, ha, Mamudi.
Mambala.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ya biya kala ya Sannu sannu.
Masha Allah. Ni me ke faruwa ne kan naga an cika a nan gurin?
Yaron nan ne Ahmad fa. Yanzu nan Ahmad na faɗa maka aka zo aka ka ga motocin nan sun fita. Sun zo sun tafi da shi, motoci sun fi 10.
Wai yaron nan ba mu abin na san gidan?
Shi fa. Shi.
Sai ka kama?
Yanzu nan suka fita da shi. Ni yanzu bari ma in kira yayin shi.
Ko da ke kira shi din.
Ya kamata in kira da shi.
Kira shi, kira shi, kira shi, kira shi, kira shi.
Hello Habibu. Hey, Bala mai shayi ne. Yanzu nan na zo gidana ka ce fa ne gurin iyalina. Eh, na ga an fita da ƙaninka Ahmad. Eh, polisawa mota ya fi 20. A'a, yanzu haka an fita da shi, an tafi da shi.
Ai ka ce masa yadda ka san Sambisa suka shigo.
Sabila an tafi da shi, eh.
Ok, to shikenan.
Sada a can ba sai ya biyo nan ba.
Ba damuwa. Eh, ka bincika ta can.
Yawwa.
Eh, shikenan. A gwara a sanar da shi.
Gara a sanar da shi.
Eh, sabila da aka sanar da shi in nan, ka gane ko?
Kayi kyan kai. Eh.
Kada ya zo ya ce haƙƙin maƙwabtaka. Gwara da aka sanar da shi.
Wannan kai dai na Malam Bala.
Yawwa.
Allah shi maka albarka.
Amin, amin.
Allah zai iya.
Amin.
Ka yaro. Ina ka kai kes ɗin yaro gurgun nan?
Ai ba kan. Wa alaikum salam.
Wa alaikum. Barka da.
Akwai jami'an ku wanda suka je gida suka kama ƙanina yau da safe, kuma na ɗan bi station station, Allah bai sa na same shi ba.
Eh.
Na ɗan zazzagaya.
Ka ɗaga murya, ka ɗaga murya.
Akwai wani ƙanina ne da jami'ai mutanen ku suka zo gida suka kama shi, kuma na ɗan bi station station, Allah bai sa na same shi ba. Shine nake tunanin ko Allah zai sa ya biyo ta gurin ku.
Kake tunanin ko Allah ya sa an kawo shi nan?
Yawwa, sunan shi Ahmad.
Sunan shi Ahmad, Ahmad, Ahmad. Ya yake?
Eh, yana nan dai haka mai ɗan gashi aka cibiri cibiri ya daddaure.
Irin yara dai, kalan iskan yara masu yawo a gari.
Gaskiya dai mu ba na Ahmad a station da aka
Ofisa, kuma ka tabbata? Ka ɗan duba dai ka gani.
Ba a kawo ba.
Yawwa, an yi nasarar kama shi? It's a good job. To ba damuwa, yanzu kun yi asibitin da shi kenan? Eh, to da Allah mu dinga communicate duk yadda ake ciki. To ba damuwa. A sa ido fa sosai a kan shi. To shi kenan.
Ofisa, barka da aiki. So na ji kana ta maganar an kama, an kama, kuma ni ma dai abin da ya kani kenan. Domin wani ƙanina ne wallahi jami'an ku suka kama shi. Na ɗan bi station da dama ban same shi ba. To ban san ko Allah zai sa shi kake magana a kai ba.
Eh, yanzu akwai wanda muka tura aka kama shi, kuma an yi nasarar kama shi gaskiya. Sai dai yana ɗan rauni, an yi hospital da shi wannan, a me sunan asibitin nan da yake saman nan? Assalam Hospital. Sunan shi dai Ahmad. Za ka iya zuwa ka duba shi. Eh, sunan shi Ahmad. Shi ne?
In dai Ahmad ne ma shi ne. Shi ne ma in dai Ahmad ne. Eh, shi ne. To na gode. Na gode. Assalamu alaikum.
Ina wuni, Alhaji?
Wa kake mika manu? Wa kake mika manu? Baba.
Wayannan su suka kashe mana, su suka kashe mana ita. Wayannan su, wannan yayan yaron kenan, wannan ne yayan yaron, baba.
Ba gane ni ba ne ina mika ma hannu kana turiya.
Waye gane ka? Waye gane ka?
Habib ne fa yayan Ahmad fa.
Tabdi jan. Waye san ka? Waye san ka?
Waye Habib? Ni na san shi ne? Ko baba su ne? Su suka kashe mana ita, baba.
Kai da Allah dakata mana, kana ta magana kisa.
Wa kake da kasa? Ni ko shi. Wai san ka, wai da wai san ka nan gurin. Barka da shi kunya. Ni za ka ji ba?
Wani Sadiq? Ni ba dan gidanku ba ne, ki daina ki sa na cikin danginku. Ba ruwa ya ko. Wannan.
Kalle ni, kalle shi. Turuwa ne kamar.
Hajiya.
Wallahi ba za mu yadda ba, wallahi tallahi ba za mu yadda ba.
Ana ta maganan kisa kisa kisa, wa aka kashe ne?
Kana so ka ban rashin kunya ka ce da ni cewa baka san dan uwanka ya kashe yariyar nan ba? Kana so ka gaya mana cewa kai baka san komai ba?
Wallahi ban san komai ba. Wallahi Wai aka kashe wa?
Su suka kashe ta, baba. Baba. Wannan ga matan shi nan, su ne su biyu duk su suka haɗa baki suka je suka kashe ta.
Kai dalla dalla dakata da Allah, kana ta an kashe, an kashe, an kashe wa?
Kai za ka bar albarka ne? Za ka bar ba albarka ne? Kai so ka gaya mana kashe, kai baka san abin da ya faru ba nan. Duk abin da muke ciki za ka ce kai baka sani ba. Wallahi wallahi za mu shiga rigima da ke. Wallahi take ta kotu. Allah ta ciya.
Macuta kawai, masu kashe mutane, masu kashe mutane.
Ita da mutum da bata bakin ka. Da bata bakin ka. Kai waki.
Wa dan gidan
Na ci waki.
Ta.
Bai kamata karas. Mutum da ba mutum no. Mu za ki faɗi ba albarka. Mu sawun ki ne.
Eh, muna nan asibitin Assalam. Eh, muna nan.
Au. Kai. Duk magana da kai baka yi maganan wannan mutuwa ba ce.
Yawa.
Kuma gaya maka.
Suwaye ƴan uwan Ahmad?
Ga muna ne mu ne.
To za ku iya shigowa ku gaishe.
Okay, kyau. Ba ruwan ka, bari mu ko kashe.
A wato kin san abin da yake bani mamaki? Wai yau a ce Ahmad ne wai zai iya kashe ɗan mutum tsakani da Allah? Wannan irin magana ne? Anya su Alhaji sun san me suke faɗi kuwa?
Gaskiya maganar nan yayi tsauri da yawa. Ka kalla fa Sadiq wannan wanda muke wasa da shi yake kam muke ɗauke shi kamar ɗan gida a cikin gidan nan. Wai yau Sadiq yana da bakin da zai iya buɗe ya gaya ma bakar magana.
Mu je ciki. A'a. Ki zo mu je mu. Ki zo mu je. Eh?
Wannan kana ta bamu wahala. Daga nan asibiti station za mu kai ka. Kuma daga station sai kotu. In Allah da kotu kurkuku za ka je. Ka ga mun rage mugun iri a gari. Ba na da imani. Allah, ka kalle ni da kyau, amma ba kan irin ku. Insha Allah sai mu yi maganin ku. Kuna nan a gari. Yawon banza yawon wofi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa, sannu.
Sunana Habib, ni ne yayan wannan mara lafiyan Ahmad.
To, me ya faru?
Idan Allah idan babu damuwa, ina so in ɗan yi magana da shi ne.
Don Allah nan asibiti ne, ba gida ba ne, yana ƙarƙashin kulawanmu ne. Ka fahimta ko? Ka bari in mun koma station sai ka zo ka same mu.
Na sani kuma na fahimta, shi yasa na ce ina neman alfarma.
Wace irin alfarma kake son yi ma?
Ofisa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Madan, wace irin haƙuri kike so yi?
Ina magana ne akan ƴan uwa da kuma jini, dan Allah ka dube ni.
Kina magana ɗan uwantaka jini. Ina da ɗan uwa ni ma, ina da jini, na san muhimmancin su.
Wallahi ba ni kashe ta ba. Wallahi ba ni ba ne. Wallahi ba ni na kashe ta ba.
Ahmad, Ahmad.
Wallahi ba ni ba ne.
Waye ya kashe ta?
Ba ni ba ne, wallahi ba ni ba ne.
Ba wani na ce. Ta kawai.
Eh, muna cikin asibitin, muna nan a ward 9. Eh, muna ciki. To sai kin shigo.
Allah ka ce, kar ka yi ka fusata ni. Mutane ba ku tarbiyyanta da kannen ku da ƴaƴanku ba, kun bar su kun koya musu ta'addanci, amma yanzu ya aikata ta'addanci za ku zo kuna Allah Allah. Waye bai san Allah ba kasan nan? Ba na son shi shige aiki na irin wannan. Kai da Allah ka mushi. Ka gane ko? In ba ka ba wallahi zan ɗauki mataki a ka. Bar ganin kana kan gado, ba na da imani ba wani sa'in.
Habib, ni wallahi abin ne yana bani mamaki. Yana matuƙar ɗaure min kai. Ta ya ma za a ce Ahmad ne zai iya kashe mutum? Ni a zuciya na ina ji Ahmad ba zai iya kashe mutum ba. To amma ta yaya yanzu za a zo a ce Ahmad ne ya kisan nan saboda Allah?
To ai wannan maganar ma ba mai yiwuwa ba ce, saboda babu yanda za a yi Ahmad ya iya ɗaukar makami ya caka wanda zummar wai zai kashe shi. Ba impossible. Yaron da ko shiga harkar mutane bayi da sunan rigima ko makamancin irin wannan, a ce har shi ne zai iya yake da ƙarfin gwiwan da zai je ya kashe mutum. A'a, kai ina wallahi ba haka ba ne. Domin fa ni na san ƙanina wallahi ba irin halinsa kenan ba, kuma duniya ma ta sani babu yadda za a yi wannan abin ya iya aikata shi. Wallahi ba zai iya ba.
La ilaha illallah. Ɗana, ina ɗana yake?
Ki kwantar da hankalinki, yana ciki.
Na Ki kwantar da hankalinki
Bari.
Ni kan ina cikin tashin hankali, ni ku nuna min inda yake.
Hajiya. Babu wani damuwa, ki kwantar da hankalinki, yana nan cikin yana cikin
Ni ba ni guri, ba ni guri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba ni ba ne.
Ka yi haƙuri, na san ba za ka kashe ta ba. Ka yi haƙuri.
Shirin faruwa da ni ba.
Ka yi haƙuri, ka sa Allah a ranka. Na san ba kai ka kashe ta ba. Ka sa Allah a ranka. Insha Allah ba abin da zai faru da kai. In Allah ya yarda, Allah dai saka maka. Ya Allah, idan wannan yaro bai yi laifin nan ba, Allah ka kuɓutar da shi. Allah kuɓutar min da shi.
Ke kan ƙarjin kice uffan yanzu. Kan ƙarjin kice top yanzu na addu'a. Addu'a ki ba Allah ba zai karɓa ba. Munafikan banza, munafikan wofi. Kin gan shi?
Allah ya isa tsakanina da kai, munafiki tsinan ne. Me taimaka?
Haba Hajiya, ya kawai zaki kama la'antar bawan Allah haka kawai akan laifin da baki da tabbacin ya aikata ko bai aikata ba? Wannan ba daidai bane.
Jibe shi kamar na kirki. Wallahi Allah da na san haka halinka yake. Amma ba kawai.
Wallahi barin ga maka, in kuɗi na magana zai yi wannan. Kai ba don gudun kada doka a hannuna a ce yayi aiki ba, wallahi da ta ni wannan da ya kwana kiyama. Da ya kwana kiyama.
Babu komai. Yarinyar nan in dai ni na tsuguna na haife ta da kaina. Insha Allahu abin da kai mata sai an maka wanda ya fi shi insha Allahu.
Wallahi Allah ba din kan hukuma a ce na yi wani abu, Allah da sai na shaƙe wuyanka, Allah da sai na kashe wannan.
Bari zai gama fita.
Doctor, dala in ba problem ina so za mu ɗan tattauna wata magana da kai.
To ba damuwa, ka same ni a office.
Okay, to no problem. Bari in samu doctor a office.
Sannan Ahmad. Sannu baba.
Kai, zo mu je.
Baba,
Dan Allah ka zo mu je. Zo mu je.
Wannan wuce wuce.
A dai ƙara haƙuri, yi haƙuri.
A ya gajiya, muna lafiya? A bismillah, ga wajen zama, zauna. Yawwa.
Na gode. Yawwa. Dakta, dama maganar jikin ƙanina Ahmad ne yasa na ce bari in zo office in same ka.
Okay. Eh, ba damuwa, yanzu dai mun sa mishi drip. Insha Allah da zarar idan drip ɗin ya ƙare, Allah da zamu mika shi hannun hukumar da suka kawo shi.
So amma kuma kana ga dai ba wani matsala game da yanayin lafiyarsa yanzu haka ko?
A'a, babu damuwa insha Allah, bisa ga binciken da muka yi razana ne yayi. Ya razana ne kawai, babu wani matsala a tattare da shi insha Allah.
To na gode dakta. So bari in koma.
A to shikenan, ba komai, you are welcome. Thank you, all right.
Ah, sannu da dawowa.
Yawwa.
Habibu, ya kwai da dokta?
Yawwa. Alhamdulillah, likita ma ya tabbatar mun yanzu insha Allah nan da ɗan wani lokaci za a iya sallamarsa. Da sauƙi sosai.
Ni wallahi Umma ke ce damuwa. Ba na son ga kin shiga damuwa sosai, abin yana damu.
Ba komai Hansatu. Amma jikin nashi da ɗan sauƙi. Hankali na ya kwanta.
Umma ki kwantar da hankalinki. Har kawo yanzu babu wani mutum ɗaya wanda yake da tabbacin cewar Ahmad ya aikata laifin da ake zarginsa da shi. Don haka in Allah ya yarda babu abin da zai same shi, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki.
Habibu, dole ne in damu. Yaro a hannun ɗan sanda. Amma yanzu hankali na to ya kwanta.
Umma, Allah ki koma gida, ki kwantar da hankalinki. Kar ki sa wani abu a ranki. Tunda na san ban aikata laifi ba, na san babu abin da zai faru da ni. Allah ba zai bari in walaƙanta ba. Ki koma gida kawai. Ni abin da nake so shine ki je gida kawai ki dinga mun addu'a. Babu abin da zai same ni.
Ka kwantar da hankalinka, insha Allah babu abin da zai same ka.
Umma, ina Rahama?
Rahama tana gida.
Ki ce mata ta kwantar da hankalinta, ba abin da zai same ni ko?
Insha Allah. Insha Allah, sa Allah a ranka, ba komai.
Hello, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ah, alhamdulillah. Ah, yanzu ma likita ya zo ya confirming cewa insha Allah jikin da sauƙi, za a iya sallaman mu yanzu. Za mu taho da shi office na station. Eh, insha Allah ranka ya daɗe. Nan da 30 minutes haka dai likitan ya faɗa, za mu iya zuwa insha Allah. Okay, sir, na gode. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you. Ah.